Ƙoƙari in inganta rayuwar matasa. Ba na ce duk inda ji ba zan yi alƙawari ba a kamfen ɗina. Sai dai idan Allah bani mutanen da tare da sun san ni wani ne, sun san abin da ke yi. Ban da mukamin gwamnati yanzu an ga abin da na yi. In na kai ga mukamin gwamnati kuma, Allah ɗaya sa abin da na yi. Amma ku 'yan midiya na ne, 'yan gidana ne, dole in maku alƙawari in gaya muku. Ni ba zan ba da mashina da motoci ba shekara ta farko ko shekara ta biyu. Na ɗaya, zan inganta rayuwar matasa ne. Zan inganta su da hilaye. Su fara gini mu gani inda suka kai, inda su iya taimako mu ƙara taimaka masu da gidajen su shige su. Na biyu kuma, za mu ɗibi waɗanda za mu ba jari su yi kasuwanci.
Sabon tsari.
Sabon tsari, su yi kasuwanci. Allah ya raka musu kasuwancin nan, daga nan watakila ma Allah ya raba su da siyasa. Saboda siyasa mugun game ne. Duk abin da ka samu ga siyasa, saboda abin za ka dibo, ka dibi na gaba gare ka. Yau 'yan alheri kai ya ka ƙare, balle sharri. Wanda da ya samu dama ga siyasa ganin ka shi kenan ta ya sha kwana. Wallahi ba shi kenan ba. Mu abin da muka wata, ko wani matashi ya samu abun yi ma, sai lokacin kamfen ya zo ya tuna cewa ai wallahi ashe lokacin siyasa ya yi. To ni kuduri na kenan, ku na muku wannan alƙawari, in Allah yadda, idan Allah ya ba mu dama, za mu raba hilaye da jari. Da ƙarshe can aka kusan kamfen na biyu, in mun ga cewa abun ta yi daɗi, to sannan za mu ba da motoci da babura wanda za a shiga kamfen. Kilan ina da na tabbatar da kun riƙo kai kasuwancin ku. Wani abu sai dai an ɗauko an bani. To shi ne babban ƙuduri na. Ƙarshe, assalamu alaikum.
Ranka dai, muna godiya ƙwarai da gaske da waɗannan jawabai.
Ok. Na mance. Eh, bari ga abun ga.